Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani cewa Fir'auna aliyan minal musrifina. In kana maɓannaci number one, first class maɓannaci, to Fir'auna ne. Don haka Allah ce aliyan minal musrifin. Ya addabi Annabi Musa alaihi salam, ya toshe kowace hanya, kuma ɗan siyasa ne irin na wato ban mamaki, wanda isan yadda yake murɗa abu, ya ja hankalin 'yan ƙasa su sauka da kan gaskiya su bi ɓannar da yake kai. To haka ya dinga wa Annabi Musa alaihi salam. Da abu ya ƙure, to sai Fir'auna ya gamu da tsautsayi. Me tsautsayi? Shine addu'ar manya. Amma bai tashi addu'ar ba sai da yawa Allah kirari, ya ce rabbana innaka atayta fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwala. Yi mai kirari, Allah, duk abin da Fir'auna yake takama a cikin falalarka yake bindin bindin a ita ke ninkaya, kai ka bashi. Rabbana liyadillu an sabilik, amma baka bashi don ya bi ka ya sami yardarka ba, ka bashi ne kai masa talala ya ɓadda mutane daga tafarkinka. To sai ce rabbana damis ala amwalihim, Allah na roƙe ka ka shafe kuɗinsu, wa shiddud ala qulubihim, na roƙe ka ka rufe zukatansu ka ɗaure su, fala yuminu, kada su ba da gaskiya hatta ya rawal azabal alima, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Lokacin da in sun ba da gaskiyar, wato ba da gaskiya ba za ta yi amfani ba. A nan ne na ce sun gamu da addu'ar manya wanda suka san yadda ake addu'a. Ya rufe shi, suna gamawa shi kaɗai shi ne yake yin addu'ar, ɗan uwansa Annabi Haruna alaihi salam yana amin. An ce amin al'umma Annabi alaihi salam sun mu kaɗai aka ba ita, wancan ara musu aka yi abin da mu aka ba mu. Ba al'umma take amin, ba al'umma da take da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai mu kaɗai. To da haka Annabi Haruna yana amin, ana gamawa Allah ce karji badda kuma, an karɓi addu'ar, amma fastaqima, sai ku sami istiqama, ku tsaya dodar, kar ku yi rawa. Wala tattabi'ani sabilal ladzina la ya'lamuna, kar ku bi tafarki wanda bai san Allah ba. Ai addu'a ce yanzu yanzu ake so ta tabbata, in ba ta tabbata ba a ce addu'a ba ta karɓu ba. So da haka wannan abun zargi ne a musulunci, ba a son gaggawa in an yi addu'a ce sai ta karɓi nan take. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana cewa ita addu'a in an yi, Allah ya lamunce zai amsa, amma malam yasta ajilil abdu, muddar bawa bai gaggawa bai garaje ba. A ruwayar Muslim kuma Annabi alaihi salam yana cewa la yazalu yustajabu lil abdi ma lam yad'u bi ismin aw qati'ati rahimin ma lam yasta'jil. Ba a gushe ba ana karɓar addu'ar bawa mutuƙar bai roƙi saɓon Allah ba, mutuƙar bai roƙi yanke zumunci ba, amma idan bai ci da zuci ba. Sai sabai suka ce ya Rasulallahi, mal isti'jalu, me ya ci da zucin? Sai Annabi ya ce ya ƙulu da autu wa qad da autu, na yi addu'a na yi addu'a, falam yustajab li, amma ba an samun ba. Fa yastahsiru, sai kuma ya yanke inda zalika, yayin wannan sai daina addu'ar, waya da du'a, sai daina yin addu'ar kuma. Annabi alaihi salamu a nan ya nusar da mu cewa in dai kai addu'a to Allah zai karɓa, sai ya kankare ma zunubi, sai in ya so subhanahu wata'ala zai daga darajarka. Wani abin kuma da za ka roƙa a mazauninka na bawa wanda yake jahili, wato makadiɗin bai san komai ba, wanda aka gine shi akan son zuciya, wanda aka gine shi akan kuskure, mutum zai afi yana son abu amma kuma huwa sharrun lahu, sai zama yana ƙin abu huwa khairun lahu, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Saboda haka Ubangiji tunda shine mai abun, to sai ya canja wa mutum saboda jahilcinsa, sai ya bashi abin da ya fi dacewa, kuma sai ya bashi a lokacin da ya dace. Shi yasa Ibn Ata'illahi Sakandari yake cewa damina lakal ijaba, Allah ya lamunce zai amsa maka, amma ka sani fi ma yahtaruhu laka, cikin abin da ya zaba maka, lafi ma taktaruhu li nafsika, ba abin da ka zaba wa kanka ba, fil waqtil ladzi yaktaruhu laka, A lokacin da ya zaɓa maka, lafi lokacin da zai taktaruhu li nafsika, ba lokacin da ka zaɓa kanka ba, dan shine ya san komai, sai ka bi shi a haka.